Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Inuwar Aure, kashi na 7. Ni namiji ne, Mujahid kai ne mace, shi sa ƙirjinka yake tasowa. Shine abin da ya saka Ami ta tsoratar da kai akan kada ka bari mutane su ga tsiraicinka. Ami ba ta da gaskiya, akwai abin da take ɓoyewa. Maganar shi tana akan hanya, sai dai gaskiya ce wacce bana son ta kasance gaskiya. Na toshe kunnuwana tare da fasa iyo yayin da a lokaci guda abubuwa masu yawa suka dawo min a ƙwaƙwalwata da suke bayyana cewa maganar shi gaskiya ne akan ni mace ce ba namiji ba. Ya kama hannuna ya ce, "Mujahid, mu je gidanmu ka gani." Na fasa ihu, na fuske hannuna. "Babu inda zan je, ka fita ka bani waje." Zan yi magana na fasa ihu ina nuna mishi ƙofa, ya juya ya fita. Na mai da ƙofa na rufe na durƙushe ina kuka kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A ranar wuni ne a ɗakina ina kuka, mai aiki ta kawo min abinci, sai da na shiga bathroom sannan na bata izini a ta shigo ta ajiye. Ta shigo ta ajiye ta juya. Ami bata damu da duba ni ba, Abi kuma yana Spain. Washe gari a sanye na shirya, direba ya kai ni makaranta. Adil yana min magana ne mishi banza, domin abin da yake damuna ya saka nake jin haushin kowa. Ya ƙasa da murya ce, "Mujahid, kai namiji ne ba mace ba. Ya kamata mu samu wani mu faɗa mawa." Kamar zan yi kuka na ce, "Adil, ban yarda ba. Na roƙe ka da Allah mu bar wannan maganar." Ya riƙe, kowa ya riƙe ra'ayinsa. Duk da a cikin zuciyata na gama tsorewa, idan hakan ya kasance gaskiya cewa ni mace ce, ban san yadda zan yi da rayuwata ba, ta ina zan fara. Adil ya ce, "Idan aka tashi ka biyo ni gidanmu mu je ka gani." Na gyaɗa kai kawai domin mu bar maganar. Bayan an tada mu na bi motar gidansu. Bayan mun ci abinci muna zaune, Hajiyarsu ta ɗauko Al'amin da Baby Salma za ta yi musu wanka. Da mamaki nake kallon su ganin tsiraicin Al'amin irin na Adil ne. Ni kuma tsiraicin Sama sak kamar yadda tsiraici na yake. Ji ne kaina ya fara sara, na ce, "Hajiyar mu, amma Al'amin shine mace, Sama kuma namiji." Da mamaki Hajiyar su Adil ta ce, "Amma Mujahid, wasa kake ko? Al'amin shine namiji, ita kuma Sama ita ce mace." Ji ne kaina ya sara, saura kaɗan in faɗi. Adil ya sauri ya taro ni na faɗa jikinsa. Na miƙe da sauri na saka takalma na na nufa hanyar gate. Ya biyo bayana yana min magana. Ya riƙo ni na fashe da kuka yana girgiza kai. "A'a, ni namiji ne, ni ba mace bace ba. Abu hajiyar ku ta saka ta rufe abin ku." Adil ya share min hawaye na ya kama hannuna ya saka a cikin wandonsa tare da damƙo joystick ɗinsa ya ce, "Ka cire shi magani, idan saka shi akai zai fita." Duk ƙarfin da na saka a ƙoƙarina na ganin na cire shi amma na kasa. Sai dai tasowa da yake yana ƙara girma da kauri wanda ya tabbatar min da haka nan yake, ba saka shi akai ba. Na sulale a ƙasa na fashe da kuka, na girgiza kai ina kuka ina cewa ni namiji ne, ni ba mace ba ne. Adil ya durƙushe a kusa da ni ya ce, "Tashi mu je mu faɗa wa hajiyarmu." Na girgiza kai na ce, "A'a, babu wanda za mu faɗa mawa." Na miƙe ina gudu ina kuka na koma gida. Babu kowa a falo, na wuce bedroom ɗina na faɗa a kan gado na fashe da kuka. Na ƙi faɗa kuma na hana Adil ya faɗa wa kowa, na tada hankalina na rame. A ranar da na fara haɗuwa da kai, a ranar ne sirrin da Ami take ɓoyewa ya fallasa. Adil bai zo makaranta ba, tun daga kallon da 'yan ajinmu suke yi min na raina kaina. Bayan an tashi na fita bakin gate sumi-sumi ashe sun biyo ni. Na fara tafiya da sauri domin idan suka cin mini ba ƙaramin duka zan sha ba wajensu. Gashi babu abin hawa. Sai da muka baro makaranta sosai sannan suka cin mana, suka zagaye ni suna dunguri na, suna zage na. Safwan ya ɗaga hannu zai mare ni. Aka yi tsawa daga motar da nake kusa da ita. Mahir ya fito daga motar fuskarsa a murtuke ce, "Kuna damuna da ihunku, ku ɓace min daga gani." Da gudu suka bar wajen. Na sauke ajiyar zuciya na ce, "Alhamdulillah, na gode." Da mamaki yake kallo na ce, "Ka gode da naimi da ceto na da kai daga hannunsu, da sun yi min dukan tsiya." Mahir ya juya shige mota, na ce, "Hannunka yana rawa, ba ka iya tuƙa mota a wannan halin ba." Cikin murya mai tattare da ɓacin rai ce, "Ko da abin da ya fi rawa hannuna yake ba zai hana ni zuwa wajen Mausina ba." Na ce, "Amma hannunka rawa yake, idan kai tuƙi a wannan halin komai zai iya faruwa, hatsari ko mutuwa." Mahir ya tsura min ido ya ce, "Me ya shafe ka? Ka so ka ishe ni da magana." Na yi murmushi na ce, "Ya shafe ni saboda ka cece ni, ina gani ba zan bari ka saka kanka hatsari ba. Ka koma ɓangaren direba sai in tuƙa motar." Mahir ya ce, "Ka ce?" Na kalle shi na ce, "Na iya mota." Mahir ya yi jim na wani lokaci sannan ya fito ya zagaya ɗaya ɓangaren yayin da na zauna a ɓangaren direba. Yana nuna min hanya har na yi fakin a wani ƙaton mansion. Ya fito ya shiga ciki yana tafiya yana layi tare da dafe kansa. Na bi bayan shi. Na ɓata mishi sit da jini amma ban lura ba.
Mamsi tana zaune ya filo da cinyarta tana shafa kanshi tana magana cikin rarrashi. Da alama haƙuri take bashi. A nan na fahimci abin da ya faru. Sun baro Kaduna zuwa Katsina a wajen biki, sai kuma suka zauna domin gujewa fitinar ƙannen babansa. Na ajiye makullin na gaida ta, da mamaki take kallo na tace, "Lafiya lau, waye?" Na ce, "Suna na Mujahid." Hannunsa yana rawa shine na tuƙa motar. Ya cece ni, na taimaka mishi. Mamsi ta yi min godiya. Na juya na nufa hanyar fita, ta tsayar da ni. "Ka tsaya ka ci abinci, ya kusa kammala." Ba zan iya mata gardama ba, na koma na zauna akan kujera, ita ma na zub da jini a kanta. Mamsi ta kira mu zuwa dining table. Ta zuba abinci wa kowa, a hankali nake tsakurar abincin. Mamsi ta ce, "Muryarka wani iri, kana mura ne?" Na girgiza kai, "A'a, haka muryata take." Ta ce, "Ayya, sorry." Na ce, "Babu komai." Mamsi ta ƙara min godiya. "Na gode sosai da ceton rayuwar Mahir da kai. Da ya yi tuƙi a wannan halin da yake ciki, komai zai iya faruwa." Mahir ya tambaye ni kwatancen gidanmu. Da sauri na duba agogon da ke a tsintsiyar hannuna, lokaci ya ja sosai. Na ɗauki goran ruwa na miƙe tsaye. "Na gode da abinci, tun ɗazu muka tashi daga makaranta. Ya kamata in koma gida kada a neme ni." Mahir ya ce, "Ka tsaya direba ya sauke ka." Na katse shi, "A'a, babu nisa." Na fita ba tare da na jira abin da zai ce ba. Sai bayan fita ta sannan suka lura da jinin da ke akan kujerar da na zauna da kuma dining table da kuma kujerar mota. Bayan na fito bakin gate na tsayar da keke napep ya sauke ni a gida. Na fito na bashi kuɗinsa. Na yi knocking akan ƙofar da ke a gefen gate, mai gadi ya buɗe min na shiga. Direba na hango tsaye a jikin mota, yana gani na iso inda nake da sauri yana bani haƙuri. "Na je makarantar ban ganka ba." Hannu kawai na ɗaga mishi na wuce saboda tsananin ciwo da marata take, abin sai ƙaruwa yake. Abi, Ammi, Anti, Hajiya Kaka, Umar da Usman suna a falo. Na yi wa Ammi barka da dawowa na wuce sama da sauri. Na zara kayan da ke a jikina, na ɗaura hannuna a kan makunnin shawa, na lura da jinin da ke fitowa daga ƙasa na fasa ihu, wanda ya janyo hankulan mutanen da ke a falon. Har rige suke suka banko ƙofar bathroom ɗin, ban damu da suturta jikina ba. Kuka kawai nake yana nuna musu jinin da ke fita daga ƙasa na. "Abi, marata, wayo zan mutu, marata tana ciwo." Da mamaki suke kallo na, idanuna a waje baki a buɗe. Ammi ta dafa ƙirji yayin da gabanta yanke ya faɗi. Ta yi tsuru-tsuru da idanu. Abi ya rasa bakin magana, sai dai kallon da yake wa Ammi shine yake tabbatar da abin ya ɓata mishi rai ba kaɗan ba. Sun shiga ruɗani suka kalle ni suka kalli Ammi wacce ta yi tsuru-tsuru da idanu. Hajiya Kaka ta ce, "Me nake gani haka?" Usman ya ce, "Mace ce." Umar ya ce, "Ashe mace ce aka rufe mu, yau asiri ya tono." Sai dai gani suka yi na zube ƙasa sume. Abi ya durƙusa ya ɗago ni ya saka min towel ya miƙe har ya gosha mi ya dawo da baya ce, "Hajiya Maryam, kin cutar da ni, kin cutar da jinina, baki mana adalci ba." Ya fita daga ɗakin yana ɗauke da ni. Ya kwantar da ni a bayan mota ya zagaya ɓangaren direba ya ja motar. Sai dai farkawa ne na tsinci kaina a jirgi a hanyar mu ta zuwa Turkiya, inda na zauna tare da Abi na tsayin shekara ɗaya. Wata dattijo ya ɗauko aiki wadda take koya min abubuwa na mata. Kullum a cikin kuka nake, "Abi, me yasa kuka yi min haka? Me yasa ba ku san haihuwar mace? Me ya laifi na don na kasance mace?" Abi ya rungume ni, "Ki daina kuka. Dukan abin da ya faru ban sani ba. Ina son ki sani cewa ina alfahari da kasancewar ki mace. Me yasa Ami ta yi min haka?" Na jefa mishi wata tambayar ina ƙara sautin kuka. "Maimun, ki kwantar da hankalinki, ni ne mahaifinki kuma ina alfahari da kasancewar ki mace. Na daɗe ina burin haihuwar ɗiya mace saboda tarin kula da rayuwar jin daɗin da na tanadar mata. Na koya mata abubuwa masu tarin yawa da za su taimaka mata a rayuwa. Na ba ta gata da kulawa, na aurar da ita wa miji na gari. Domin ko a wancan lokacin baki da ƙarfi, ko keke baki iya ba. Ki tashi ki shirya in koya miki faɗa, boxing, domin ki kasance mai baiwa kanki kariya da kanki." Na share hawayen da ke akan fuskata na ce, "Okay Abi, amma na fi son nan. Ban son koma Najeriya, ban san da wani idanu zan kalli mutane ba." Abi ya dafa ni ya ce, "Kada ki damu. Ko da kin koma babu wanda zai yi zargin komai. Mun sanar da family da makwabta cewa Mujahid ya rasu. Ke kuma ɗiyata ce wacce na haifa da matar da na aura a ɓoye, wacce take 'yar Turkiyya ne. Ta rasu, shi yasa zan koma da ke Najeriya. A hakan babu wanda zai gane gaskiya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji Maimun?" Na girgiza kai ina kuka domin koma Najeriya ne ba na son yi. Gani nake kowa ya san gaskiya. Da wani idanu zan kalli mutane? Zan zama abin dariya a gare su. Shekara ɗaya da na yi a Turkiyya tare da Abi ya kasance lokaci na farin ciki a gare ni. Har manta nake da abubuwan da suka faru a Najeriya. Da kanshi ya koya min keke, hawa ice, hawa bango, mu dafa abinci mu ci, mu fita yawo, mu tuƙa keke, mu yi hira, mu yi dariya abinmu. Na yi dacen mahaifi, mu je kasuwa tare, mu je yawon buɗe idanu a tare, mu yi shopping, da kanshi yake koya min yaren Turkish da Urdu. Ya saka na sauya Hausa ta na koma ina yaren Hausa kamar 'yar koyo.
Abi yana koya min boxing yayin da nake bugun abin da ya saka a hannunsa. Ya shammace ni, ya naushi cikina ne baya da sauri. Osh! Ya murmushi, "Maimun, ki zama a shirye a kowane lokaci, domin baki san lokacin da za a kawo miki farmaki ba. Ki yi amfani da basirarki." Muka ci gaba, na shammace shi da nufin na kai mishi naushi, ya goce ya ce, "Kin gani na kauce miki saboda ina a cikin shiri?" Na haye bayan shi ina dariya, muka zube a ƙasa muna dariya. Shekarar mu ɗaya a Turkiya na manta da komai. Abi ya min maganar koma Najeriya, na tada hankalina. Na hana kowa zaman lafiya, kullum cikin kuka da damuwa. Na kafe akan sai dai in ci gaba da rayuwa a Turkiya. Sai da ya min jan idanu ya nuna min ɓacin ransa sannan na biyo shi muka da Najeriya. Muka hau jirgi daga Turkiya zuwa Najeriya. Mun sauka a Abuja, daga nan muka ƙara hawa wani jirgin zuwa Kano. Daga nan private jet ɗinsa ya ɗauke mu zuwa Katsina. Babu abin da nake ji sai faɗuwar gaba. Ban taɓa fatan koma Najeriya. Tunda motar da muke ciki ta doshi hanyar gidanmu gabana ke faɗuwa, jikina ya fara rawa. Hawaye suka cika fuskata. Abi ya kama hannuna. "Maimun, ki nutsu, babu abin da zai faru sai alkhairi. Idan har ina raye ba zan bari wani ya saka ki a cikin baƙin ciki ba." Hutun da na samu ya saka na sauya, na ƙara haske da kyau. Hasken fata ta a wajen Aminu ɗauko shi, amma kamannin fuskata na Abi ne. Dan babu abin da na baro a kamannin fuskarsa. Direba ya yi fakin a gidan wanda na gwammace mutuwa ta akan da ta a cikinsa. Ya sauke ajiyar zuciya, na saka hannu na balle murfin motar, na zuro ƙafafuwa na da suke sanye da takalman ruwan madara wanda kalarsu ɗaya da mayafin da na yana kaina da shi. Na tattare ƙasan baƙar Turkish abaya da ke a jikina, na fito ina zuba ƙamshi. Da Adil na fara cin karo, yana tsaye daga nesa da mu yana kallo na. Na kasa ɗauki idanuna daga kanshi, kamar wacce aka saka wa maganaɗisu. Na zuba mishi idanu yayin da yake takowa yana nufo inda muke. Yau ne rana na farko da na tsaya na yi mishi kallon nutsuwa. Ina kallonsa ina yaba kyawunsa. Fari dogo kakkaura mai kyau irin ajin ƙarshen nan. Dogon hancinsa, manyan idanunsa, yadda yake kallo na, yadda yake tafiya, yadda jikinsa yake motsa. Sai nake ganin kamar yana yi da gayya ne, domin bugun zuciyata ya ƙaru. Dimo yake ƙara zuwa inda nake, Dimo yake ƙara min kyau. Yana sanye da ƙananan kaya da suka matuƙar mashi kyau. Murmushi ya subace min ina mai yaba kyawunsa da yaren Urdu. Na zaro idanuna an kara da kuɓutar baki da nai. Na sauke ajiyar zuciya tana da cewa da yaren Urdu ne maganar. Ina da tabbaci akan baya jin yaren. Adil ya tsaya gabana yana kallo na, baya ko da ƙiftawa ne. Na sauke idanuna a ƙasa ina mai ɓata fuska kamar na ji haushin kallon da yake min. Kamar ya gane abin da nake nufi. Ya juya gun Abi ya ce, "Abi, barka da dawowa." Abi ya murmushi ya ce, "Barkanmu, ya haƙurin Mujahid. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi." A lokaci ɗaya yanayin Adil ya sauya zuwa damuwa, ya ce, "Amin." Abi ya gabatar da ni wa Adil. "Adil, wannan ita ce autata Maimun. A Turkish ta tashi, mahaifiyarta ‘yar canci. Maimun, wannan abokin yayanki ne Mujahid wanda ya rasu." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Dupehar Bekar mai Maimun Hon." Ina sane ne mishi magana da yaren Urdu saboda kallon da yake min. Gani nake kamar ya gane komai. Ya zuba min idanu kawai ba tare da ya fahimci ko da kalma ɗaya a cikin abin da na ce ba. Abi ne ya fassara mishi abin da na ce. Hausar da bata nuna sosai ba, Urdu ta maka. Ya ce, "Barka da yammaci, sunana Maimun." Adil ya yi murmushi, kallon cikin idanu da yake min sai yake sakawa ina rikicewa. Abi ya kama hannuna muka wuce ciki. Mun kusa shiga ciki na juyo na kalle shi yana inda muka bar shi a tsaye yana kallo na. Ya yi murmushi tare da ɗaga min hannu. Abin da ya faru a wannan ranar na tuna yayin da idanuna suka sauka a gaban wandonsa. Katon joysticks ɗinsa na tuna tare da ball guda biyu da ke bayansa. Sai nake kallon sa a tsirararsa kamar babu komai a jikinsa. Da sauri na kawar da kaina, na ruɗe, na kusa na faɗi a ƙasa. Abi ya tare ni. "Maimun, ki nutsu, rikicewa rikice za ta saka ya gane komai." Muna shiga falo da Amina fara tozali ta yi min kallo ɗaya ta kawar da kai fuskar ta a murtuke. Na yi tunanin bayan abubuwan da suka faru za ta sauya. Na manta da cewa wasu masu halin ba su taɓa sauya halinsu sai dai wani iko daga Allah. Ji ne hawaye suna ƙoƙarin zubo min, na zauna a kusa da Hajiya Kaka. Hajiya Kaka ta ce, "Kun zo lafiya?" Abi ya ce, "Lafiya lau, mun same ku lafiya." Hajiya Kaka ta ce, "Ya kamata ku je ku huta, amma kafin nan zan fara da gargaɗi akan mutanen gidan nan. Hajiya Maryam, ki dube ni da kyau, ki shiga hankalinki da ni. Ki yi wa kanki karatun ta nutsu, banda roƙona da Maimun tai da tuni na saka Mahmud ya aika ki gidanku da takardar sakinki. Ke ma Hajiya Muhibba, na san ki sarai, ba mutunci ne da ke ba, wallahi akan Maimun sai mu saka kafar wando da mutum. Ke akan Maimun sai mutum yayi sanadin aurensa. Umar da Usman, Maimun ce ‘yar uwarku, ku girmama zumunci, ku zauna da juna lafiya. Wanda ya faru sirrinmu ne, mu kaɗai muka san da shi, don haka ina son ya ci gaba da zama a sirri, idan kunne ya ji jiki ya tsira." Hajiya ta ƙara wani wa yayuna dat idan magana ta fita ta wajensu za ta saka Abi ya saki uwarsu. Ta numfasa sannan ta ce, "Maimun, Ina za ki zauna, ɓangare na ko kuma ɓangaren aminki? Na sani ɓangaren Hajiya Kaka shine zaman lafiyata, amma ina kyautata zaton idan ina tare da Ami wataƙila ta sako ta kalle ni kamar yadda sauran uwaye suke wa 'ya'yansu. Kamar yadda sauran iyaye suke wa 'ya'yansu. Ba tare da na ɗago ba na ce ɓangaren Ammi. Amma a ware min ɗaki sannan a saka komai sabo. Hajiya Kaka ta ce to shikenan. Dama na fi son ki zauna ɓangare na ne saboda na lura ita dai Hajiya Maryam har yanzu bata sadu da ba. Ami ta miƙe ta fice ku. Abi ransa a ɓace ce, Hajiya Maryam. Hajiya Kaka ta ce karɓi da ita. Ai ɗa da dukiya ba a musu mugunta, Maimun tashi ki je ki huta. Na miƙe na nufi ɓangaren Ami, na tsaya cak tare da kallon inda Usman da Umar suke. Gani ne sun kalle ni suna gumtsa dariya. Ban san lokacin da hawaye suka zubo min ba. Na wuce bathroom na sakarwa kaina ruwa. A lokaci guda hoton Adil yana dawo min a kai. Katon justice ɗinsa na tuna, na haɗiye yawu da ƙyar, na ɗaura towel na fito na zauna a gaban mirror na busar da gashina wanda ya fara sakowa, sai dai har zuwa yanzu bai wuce wuyana ba. Mai aiki ta kawo min abinci na ci na kwanta, amma na kasa bacci. Ina rufe idanuna nake hango Adil. Na gagara cire shi daga tunanina. Washe gari uncles ɗinmu suka zo gani na. Uncle Yahaya ya ce jini kenan, kana ganin ta sak Mujahid, sai dai ta fi shi haske. Ya baka kyauta mana ba. Da ce rai halinsa kafin ka bayyana da ita, shikenan sai dai ta rayu ta kaɗai babu dangin mahaifi. Hajiya Kaka ta gyara murya ta ce kuskure ne, an riga an yi. Allah ya sa mu dace. Adil ya sallama ya shigo. Yadda yake tafiya kamar yana yi da gayya ne domin na kasa manta da shi. Muna haɗa idanu ya sakar min murmushi, da sauri na sauke idanuna daga kallonsa. Miƙewa na yi na wuce ɓangaren Ami. Abi ya faɗaɗa murmushi sai ce Adil. Adil ya zauna yana mai gaishe da mutanen da ke a falon. Na faɗa a kan gado ina sauke ajiyar zuciya sai da ya fita sannan na koma falo. Washe gari yana zaune na yi tagumi, abubuwa da yawa suna dawo min a kai. Ami ta banko ƙofar ta shigo, na yi firgigit tare da miƙewa na ce Ami. Ta murtuke fuska tare da daka min tsawa ta ce kada bakin ki ya ƙara kiran sunana, ban san ki ba, ba ni da alaƙa da ke. Haihuwar ki asara ce, na yi asarar haihuwa. Na haifi abin da ya kunyata na a idon duniya. Tun wuri ki tattara ki koma ɓangaren waccan tsohuwar domin kuwa bana maraba da ke a nan. Sai na fashe da kuka, maganganu ta suna min zafi a zuciya. Abi da ke a bakin ƙofa ya daka mata tsawa, Hajiya Maryam! Da sauri Ami ta juya domin ba ta yi tunanin zuwan shi a wannan lokacin ba. Abi ya nuna mata ƙofa. Ki je ki tattara kayanki ki wuce gidanku har sai na neme ki. To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu dawo da ci gaba a cikin kashi na 8. Ku dai ku danna mana subscribing, ku taɓa liking, ku kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu ko da yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.